Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari, littafin mawallafiya Khadija Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna ta aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda yana fita Salma ta zauna tana dariya. Kaga yadda ka yi kuwa a gaban daɗi kamar wani bebi, amma ni yanzun nan ka gama yi min magana wai aure, aure, waye zai yi maka aure yanzu daɗi? Ni zan yi da kaina, ko an faɗa miki ne rago ne da zan jira sai an yi min aure. Tana dariya ta ce, gaskiya ce, ni na san mijina ba rago ba ne, amma dai ka bari mu gama karatu ko mu samu abin da za mu kula da yaranmu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Ya ɗan yi murmushi cikin zuciyarsa yana nazarin ya yi wauta da ya yi saurin fito mata da buƙatarsa, zai lallaɓa ta, ya bi ta a sannu tunda tana son sa, ya san komai zai iya zuwar masa da sauƙi. Dadi a ofishin likita suna tattaunawa akan matsalar Imam. Likita ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba ya ce da shi, yaronka natsatse ne Alhaji, babu abin da ya fi dacewa da shi irin aure. Wannan ita ce kaɗai hanyar da za a magance matsalarsa. Duk sanyin esin da ke ofishin likitan nan, nan da nan gumi ya rufe Alhaji Abdallah A. Malik ya ce da likita, yanzu kana ganin babu wani abin da za a yi banda wannan. Imam yaro ne fa ƙarami, yanzu ne fa ma ya soma karatu, inda akwai wani abin da za a iya taimaka masa likita kawai a yi, amma ba zan iya ɗauka ba, Imam ya yi ƙanƙanta da yawa. Maganar sai ta so ta ba wa likitan dariya, sai kuma ya cika da mamaki, domin ko da bai taɓa ganin Alhaji Abdallah A. Malik ba, sai yau ya san sa, yana jin labarinsa. Daga suturarsa har zuwa motar da ya ga ya hau, ya san cewar wannan ƙaramin abu ne a wajensa, amma yake cewa wai ba zai iya ba. Bai ɓoye mamakinsa ba ya ce da shi, Alhaji, wannan ai ƙaramin abu ne a wajenka, to amma babu wani abin da ya kamata a yi idan ba wannan ɗin ba. Idan kuma aka ce za a yi wani yunƙurin yin wani abu, sai dai a naƙasa shi gaba ɗaya. Alhaji Abdallah ya share zufa, a'a likita, ba wai ina nufin ba zai yi aure ba ne gaba ɗaya da har zan yi wani yunƙurin da zai sa ya naƙasa. Kawai dai ina ganin akwai sauran lokaci ne, amma zan yi wani abu a kai. Ya miƙe suka yi sallama da likitan, ya same su da Salma suna ta faman hirarsu. Nan da nan Salma ta miƙe za ta fita, ya ce da ita, a'a ki yi zamanki, ni ma wucewa zan yi yanzu. Har lokacin da burbushin ɓacin rai a fuskarsa, ya dafa kafaɗar Imam ya ce, ka kula sosai Imamu, zan dawo da yamma kafin na bar gari. Ya zaro rafar 100,000 ya ajiye masa, gashi saboda buƙatar gaggawa ko? Sannan ya miƙa wa Salma ₦50,000. Da farko ta ƙi karɓa, amma da ta ga ya yi mata tsawa sai ta karɓa. Ya ce, menene? Ai ni ma babanki ne ko? Ta karɓa tana godiya, sannan ya ce, ki kula min da Imam kin ji ko? Har sai da ya sauka ƙasa sannan ya ga Habib Ya raka shi har bakin mota, sannan ya bashi ₦10,000. Jikin Imam ya yi sanyi sosai ganin yadda fuskar daɗin nasa ta nuna damuwa. Tabbas likita ya faɗa masa wani abu, abin da ya taɓa zuciyarsa a kansa. Duk sai ya ji hankalinsa ya tashi, yana tsoron irin ciwon da ya same shi. Ya soma gyangyaɗin ƙarya yadda Salma za ta tafi ta bar shi, ya yi tunani a tsanake. Yanda ta ga yamma ya soma yi, kuma alamu ya nuna bacci yake son ya yi sosai, don haka ta miƙe zuciyarta cike da farin ciki. Tana tafiya a cikin mota tamkar mai tafiya a gajimare. Ji take yi tamkar babu wanda ya kai ta farin ciki a wannan rana. Murmushi ne kawai akan fuskarta, musamman idan ta tuna kalaman Imam na cewa za ki aure ni, auren nake so na yi, sai ta yi dariya har da buga sitiyarin motanta. Ashe haka Imam yake da wauta, duk yadda ake cewa tana da wauta sai ta ga yau Imam ya fi ta wauta. A yau ƙuruciyarsa tsantsa take hange, ta ringa tunanin anya ma kuwa shekarunta ba za su zarta na Imam ba, in ma kuwa ba za su zarta ba, to sai dai su kasance sa'annin juna. Wautarsa, shagwabarsa, komai ya yi mata wani irin sabon son shi ta ji yana shigarta a hankali. Ta gangara gefen titi ta ɗauki wayarta ta soma rubuta masa saƙon karta kwana kamar haka: Imam, rayuwata gaba ɗaya taka ce. Sannan ta yi murmushi ta tura masa saƙon, ta ci gaba da tafiyar ta zuwa gida. Yana jin shigowar saƙon ya kai hannu ya ɗauki wayar ya duba, yana murmushi ya sumbaci wayar. Habib da ke cin shawarma ya dube shi. Ashe ma ba barci kake yi ba? Shi ma ya yi dariya ya miƙe ya zauna. Ba wani barci nake yi ba fa abokina, na gaji da magana ne kawai. Faruk yana ta dariya, ita ɗin ce ka gaji da magana da ita, amma yanzu da ta ƙarfin ta maka saƙon ta kwana, gashi nan har sumbatar wayan kake yi. Imam ya yi dariya kamar ba marar lafiya ba. Ita ɗin ce dai buros, ka san wani abu ne fa? Tsoron mata nake ji. Faruk ya yi dariya, haba, wane su? Kar ka ba mu kunya mana, ai sai dai su ji tsoron ka. Daga nan suka shiga hirar halayen mata na yaudara da sanin duniya gaba ɗaya. Likita ya shigo ya dudduba duk an yi wa Imam abin da ya kamata, ya ce, yanzu dai babu wata damuwa ko Imam? Ya ce, eh likita, amma don Allah ina so ka faɗa min wani bincike ka gano ya haddasa min wannan ciwon cikin, kuma wani irin ciwo ne ya dame ni? Ka yi min bayani kamar yadda ka yi wa dadina, don duk abin da ya same ni, ni ya sama. Na ga rashin natsuwa ƙarara a fuskar dadina. Ni kaina na san abu ne mai tada hankali ya same ni, tunda na ga yanayin daɗi lokacin da ya dawo daga wurinka. Sai ya ga fuskar likita ta washe zuwa murmushi sosai, sam ba wani abu ba ne mai tada hankali ko kaɗan. Nan da nan ya soma yi masa bayani kamar yadda ya yi wa daɗin nasa. Ya sauke ajiyar zuciya, ya gamsu sosai domin ya san kanshi kuma ya san matsalar da take damunsa. Bai kuma yi mamakin tada hankalin daɗi akan wannan abun ba, saboda ya san halinsa. Dadi kaɗai shine zai iya samar masa da wannan farin cikin, kuma ya san kafiyarsa akan wannan lamarin. To amma zai jira ya ga gata da soyayya da daɗi yake nuna masa, in har zai iya zama silar maganin cutarsa, ko kuma zai saka masa ido ne ya faɗa alfasha, ko ya saka ido ciwo ya ci gaba da addabarsa. Ya cusa kai cikin matashi yana shararar hawaye. In dai irin wannan gatan ne baya tsammanin samu daga iyayen nasa, domin ba daɗi kaɗai ba ko momi ba za ta ba da goyon baya akan shawarar da likitan ya bayar ba. Shi kuma ya yi alkawarin ba zai yi zina ba ko kuma wani abu da ya dangance ta. Zai yi iya iyawarsa ya ga ya kauce wa dukkanin wani abin ƙi. Ko daɗi da ya zo ya same shi, yanda ya bar shi babu walwala, haka shi ma ba shi da walwala a tare da shi. Suka rabu kowa da abin da yake damunsa. Ya dai tura masa kuɗi a akaunt ɗinsa waɗanda yawansu bai ba shi mamaki ba, amma ko kaɗan bai ji farin ciki ba a cikin zuciyarsa. Zuwa wayewar gari ya ji sauƙi sosai, likita ya sallame shi. Nan ta hango innar A'i ta zo ta wuce tana ta zumbuɗa sauri, ta san bayanta ta biyo. Sai da ta bari ta nisa sannan ta miƙe ta soma tafiya, zuciyarta a dake tana jin ina ma ta haɗu da ajalinta a hanya.
Ko ta bi innar ta lahira ta huta da irin wannan ƙiyayyar da ake nuna mata. Haka ta yi ta tafiya a cikin dokar daji, cikin tsari na Ubangiji. Ko mungun ƙwaro ba ta haɗu da shi ba har ta isa ƙofar gidan babanta. Yana zaune a kan dakali shi da wani abokinsa da hasken farin wata ya hasko shi. Ta durƙusa a gabansa sai ta saka kuka. Ya miƙe haɗe da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Asabe ce?" Ta dai kasa magana sai kuka kawai take yi. Abokin ya ci gaba da tambayar ta, "Wace ce ne?" Har sai da ya kuma yin magana cikin fushi ya ce, "Wace ce ana magana kin yi shiru?" Sannan ta ce, "Ni ce Laure." Ya ɗan sunkuyo muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Laure? Wacce Lauren?" Ta sake cewa, "Lauren Fanni Sau." Sannan ya yi salati. "Laure, ke ce cikin daren nan? Na san ba lafiya ba. Tashi mu shiga daga cikin gidan." Ya dubi abokin nasa, "'Yar gidan Abu ce Lauratawa, ina zuwa. Bari mu shiga dan ba lalle ba ne matan gidan su shaida ta." Malam Hashimu ya ce da shi, "To Allah sarki, amma ai an yi ganganci barin ta fitowa cikin wannan daren." Baban Laure ya ce, "Ganganci ko ba ɗan kaɗan ba." Yana wannan faɗan yana shiga daga cikin gida. Duk matan gidan na zaune gindin wata bishiya a tsakar gida. Ya dube su, "Laure ce ta zo cikin wannan daren." Kowacce ta zuba masa ido. Babu wacce ta iya magana har sai da shi kansa ya nuna mata gefen tabarma da aka kwantar da yara, sannan ya tsuguna ya ce, "Me ya faru?" Nan da nan ta bashi labarin koren karen da baban su A'i ya yi mata da kuma kawu Bala. Ya yi shiru yana tunanin cewa yanzu haka na nufin ta dawo gidan nan kenan, ya kuma zame masa dole ya riƙe ta tunda shi ne mahaifinta. Ya san babu mai korarta a gidan nan, to amma tsangwamar da za ta sha a wajen matansa ba ƙarama ba ce. Sannan babbar matsalar a yanzu yadda talauci ya yi masa kamun kazar koko har ya zamo kowace ita ke ɗaukar ɗawainiyar kanta da 'ya'yanta. Shi kansa bai isa hanawa ba, bai isa ya saka ba a cikin gidansa saboda tsabar rashi. Ya tausaya mata tunda ya san yadda kakarta take kula da ita, ya sauke ajiyar zuciya. "Za mu zauna tare da ke a nan, kin ji ko Laure? Na gode Allah da ya sa ina raye. Insha Allahu kuma ba za ki wulaƙanta ba. Share hawayenki ki manta da duk wani abu da ya faru." Ya nuna siya ya ce, "Ga iyayenki nan, ki yi musu biyayya ku zauna lafiya." Ya nuna mata wani ɗaki, "Je ki ki kai kayanki can ɗakin." Ta miƙe ta shiga ɗakin. Laure ta zauna cikin ɗakin da ta ga wasu 'yan mata a kwance suna bacci a kan tabarma. Tana rungume da kayanta tana sauke ajiyar zuciya. Yaha ta kalli Talatu. "Na ji baki ce komai ba ne, da alama kuma ki aka kawo wa ita." Talatu ta sauke hannu daga tagumin da take yi. "To me kike so na ce? Ke da kike babba baki ce komai ba, shi ma da alamu ba kowa ya kawo mai itan ba. Tunda bai ambaci kowan ba, tunda gidan babanta ne nan. Wa zai kore ta da yake cewa wai dole ne shi ya riƙe ta?" Washe gari da safe tana jin yaran gidan, duk wanda ta tashi sai tambaya take, wace ce wannan? Iyayensu su ce ‘yar uwarsu ce daga Fanni Sau, sunanta Laure. Bayan da gari ya gama wayewa, bacci ne sosai a idanta tunda ta san ta yi sallah tun da asubahi, bata tashi da wuri ba. Ta fito ta tarar da Talatu a gindin murhu tana rabawa 'ya'yanta ɗumamen tuwo, ita kuma Yaha tana suyar wainan gero ta sayarwa. Bayan ta gaishe su sai ta koma gefe guda ta zauna tana haɗiyar miyau da jiran ko za a ce ga naki. Ta ji shiru ga azababbiyar yunwa da take addabarta. Talatu ce ta gaji da idon da take binta da shi ta ce da ita, "Kina ta bi na da kallo, wannan ɗumaman da nake rabawa yarana wahalar mu ce. Mahaifin naki ya manta bai faɗa miki ba, baya moruwan abun ficika bare kwandala. Idan kin iya nema ki zage ki nema ki ci da kanki, idan kuwa baki iya ba sai ki miƙe ƙafa shi ya baki." Talatu na cikin faɗa mata maganganu suka jiyo sallamar innar A'i. Tana ganin Laure ta sauke ajiyar zuciya. "Ashe nan kika taho ko?" Yaha ta tafe da cewa, "Eh, nan ta taho sai muka ganta cikin dare." Suka gaisa da innar A'i, sannan innar A'i ta ce, "Kin ɗaga mana hankali, sai ki zo mu koma." Tana faɗar haka sai ga baban Laure ya fito daga ɗakinsa. Bayan sun gaisa ya ce da ita, "Na ji kina faɗar ta taho ku koma.
To in dai ina raye, Laure ba za ta sake yin agolanci a kowane gida ba. Dama na bar ta ne saboda tana hannun inna, amma tun da babu ranta zan riƙe a bata. Talatu ta ce, ai dama kyan ɗa gidan ubansa. Da jin haka sai innar A'i ta miƙe, to shi kenan, Allah ya taya ku riƙo. Tana fitowa Laure ta biyo ta a baya a soran gidan ta kwanto kuɗi daga cikin wani tsumma, ₦500 ne, ta ce da ita, gashi ki dinga ci a hankali, duk sanda na samu dama kuma zan dinga yo maki aiki. Laure tana sharar hawaye ta ce da ita, inna kuma a nan za ki bar ni? Bata ma iya bata amsa ba, ta fita ta yi wucewarta. Matsalar da ta fi damun Laure ita ce yadda matan gidan suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata, har ya zamo ba ta jin daɗin zaman cikin gidan, ko da yaushe tana dandali wajen yara da suke saide-saide. Wani lokacin kwanciyar barci ne kawai yake kai ta gida. Idan ta gaji da zaman dandalin, nan take zuwa kan dakali gefen babanta ta zauna. Shi kan Malam Salihu ya ɗauki dukkanin kulawarsa ya ɗora a kan Laure, domin lokuta da dama abincin da zai ci yakan haƙura da shi ne ya baiwa Laure. Sun yi wata irin shaƙuwa da sam baya ma nisa da ita. Ko da rana ne za ta yi masu shimfiɗa a soran gidan. Idan kuma abokansa sun zo sai ta koma ƙofar gida yanda ko da ya ƙwala mata kira za ta jiyo shi daga can. Tun da ya fahimci cewa matarsa ba za su riƙe masa amanar Laure ba, shi yasa ya ɗauki matakin kulawa da ita da kansa da hannunsa, saboda yana jin tsoron lalacewar zamani, kada a lalata masa Laure tunda ta zama babbar budurwa a idonsa. Laure ta yi kuka har gangan jikinta yana amsawa, sai famar ajiyar zuciya kawai take yi. Ta zabga tagumi akan dutsen da ta saba zama a ƙofar gidansu, tana iya jiyo muryan babanta da Baba Hayatu abokinsa. Ta tuna da lokuta da dama inna na ce mata, ke Laure, ki kula da duniya fa, kin girma kin san abubuwa masu muhimmanci, ba shirme ya kamata ki yi ba. Yanzu da ba ran inna kalmomin na ta dawo mata, musamman irin waɗannan lokutan da tsanani ya tsananta a gare ta. Ta share ƙwalla mai zafi ta ce, inna ki ce duniya ta da babu ke babu dariya, babu murmushi, babu farin ciki, babu yin wasa. Ko ganin yara na wasa ta yi ba sa ba ta sha'awa, bare har ta ji abubuwan da suke yi suna burge ta. Bayan kewar inna, rashin cikakken abinci da samun kulawa da janyo ta a jiki, har da baƙar ƙazantar da bata yi sabo da ita ba. Inna mace ce mai tsafta sosai, tun daga abin da za su ci har wajen zama, wajen kwanciya, haka tsaftar jiki da ta tufafi duk ta koya mata, wanda ta yi kewarsu sosai da rashin sabo da ƙazanta, musamman ta jiki. Lissafi bai ɓace mata ba, rabonta da wanka yau kwana na 5 kenan. Haka ta kwance kanta tun tsawon sati guda bata samu an yi mata kitso ba, duk da a da can tsifar ma ba yi take yi da kanta ba. Tana kan cinyar inna za ta tsefe mata, ta wanke mata, ta bata kuɗin kitso ta je ai mata. Gashi a yau ko da sabulun da za ta wanke kan ma bata samu ba, bare kuɗin kitson, tunda tana tambayar babanta yana ce idan ya samu zai bata, har ta fitar da ran ma za ta samu a gare shi. Ga zafi ana yi, ga wani ƙaiƙayi da yake addabar kan nata irin wanda bata taɓa jin irinsa ba. Wani abokin babanta ne yau da ya zo wajen shi ya kawo mata sabulun wanka da man shafawa basilin. Da murnanta ta shiga gida ta adana, sannan ta fito ta ɗauki bokiti da niyyar fita ɗiban ruwa. Har ta kai bakin ƙofa ta jiyo muryar Talatu tana cewa, to ‘yar iko, sai ki ajiye min bokiti na tunda ba babanki ne ya siya min ba. Ta yi tsaye cak ta kasa motsi daga inda take, bata kuma ajiye bokitin ba saboda tsabar mamaki, har Talatu ta zo ta ƙwace bokitin da ke hannun nata. Tun da ke ‘yar so ce, ai sai a sayo maki naki. Ta fi su, ta fi sauran 'ya'yan namu da ba a so, su suke wahalar nemo mana kuɗin sayan kayan amfanin namu. Kin ga kuwa tsoro ba zai sa mu dinga baki kina yadda kike so da shi ba. Duk da Laure bata saba da magiya ba bare ban baki, bata san lokacin da bakinta ya dinga furta, don Allah Talatu ki yi haƙuri ki bani aro. Talatu ta ci gaba da tafiyarta. Au, Yanzu ma kika san nawa ne? Lokacin da kika ɗauka ai ban isa kika tambaye ni ba. Nan da nan ta gane kuskurenta, don Allah ki yi haƙuri, ba zan kuma ɗauka ban tambaye ki ba. Kada ki kuma ɗaukar min abina, don ko kin tambaye ni ma ba baki zan yi ba. Ta haɗiye wani irin abu mai ɗacin gaske a maƙoshinta, domin ta san bata ma isa ta doshi hanyar ɗakin Yaha ba, saboda yadda ta tsane ta ba ta samun ko kallon arziki daga gare ta. Abin da ka fi ƙarfi lokaci ɗaya ya fi ƙarfinka, abin da ta faɗa kenan a cikin zuciyarta tare da wata irin ajiyar zuciya. Ta nufi hanyar fita waje tana sosa ƙeyar kanta. Duk maganganun da suke yi babanta da ke soro yana ji daga shi har wani abokinsa. Suna sauraron ta, ba wanda ya iya magana har ta zo ta wuce ta gabansu, ta wuce tana sharar hawaye. Dakalin ƙofar gidan da ya zama wajen zamanta ko da ana tsaka da rana a gefen shi take zama. Tana zama ta yi wani irin ajiyar zuciya. Shin wai a duniyan nan za a iya samun mutum kamar inna kuwa? Ashe mutane suna da son kansu? Akwai kuwa wanda ya rage da ya san kima da darajata a duniya? Haka take ta yi wa kanta tambayoyin da bata ma san amsansu ba. Har bata san lokacin da malam abokin babanta ya fito ya wuce ta ba. Bai jima ba sai gashi ya sake dawowa hannunsa riƙe da ruwa a bokiti. Sam bata ji motsinsa ba har sai da ya zo gabanta. Ta yi saurin miƙewa tsaye ganinsa da bokiti a hannunsa da niyyar karɓa masa ko ba komai yanzu ta gano mahimmancin girmama na gaba da ita. Ta kuma ɗauki niyyar yi har abada. Ta ce, "Baba da kanka, da ka kira ni na ɗauko maka ai." Ya ce, "Babu komai Laure, ai ruwan ma naki ne na ɗebo maki." Bata san lokacin da ta turkusa a gabansa tana ta faman yi masa godiya ba. Ya sa hannu a aljihun babbar rigarsa ya ɗauko wata baƙar leda, "Ga wannan Laure, maza ki je ki yi wanka." To masu sauraron mu, domin jin halin da Laure za ta ci gaba da shiga sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wacce ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwar Sunusi Kaduna. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar